Zuwa jamhuriyar Nijar. Kai dai ka kasance da mu domin jin cikakken rahotannin nan da muke ɗauke da shi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ku taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Amurka za ta cire Nijar da wasu ƙasashen Afirka daga tsarin ciniki wato na AGOA. Shugaban Amurka Joe Biden ya ƙaddamar da wani shiri na cire ƙasashen Uganda da Gabon da Nijar da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya daga cikin shirin bunƙasa kasuwanci na musamman tsakanin Amurka da Afirka da aka fi sani da African Growth and Opportunity Act, wato AGOA. Shugaban na Amurka wato Joe Biden ya ce dalilin da ya sa aka yanke wannan shawarar shine ko dai waɗannan ƙasashe sun shiga cikin jerin manyan ƙasashe da ke take haƙƙin ɗan adam, ko kuma ba su nuna ci gaba a mulkin dimokuraɗiyya ba. AGOA wani shiri ne da aka ƙaddamar a cikin shekarar 2000 daidai da ke baiwa ƙasashen Afirka na kudu da hamadar Sahara damar shiga wato ƙasar Amurka ba tare da wato biyan haraji ba da kayayyakin sama da wato 1,800. Shugaba Biden ya ba da misali da rashin bin tsarin siyasa da bin doka da oda a matsayin dalilan rashin cancantar Nijar da Gabon saboda juyin mulkin da sojoji suka yi a baya-bayan nan. Ya kuma yi nuni da gagarumin ko kuma ya yi nuni da gagarumin take haƙƙin ɗan adam da gwamnatocin ƙasashen Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Uganda suka yi a matsayin hujjar cire su daga cikin tsarin. Zuwa yanzu dai babu wani martani a hukumance daga ƙasashen huɗu da abin da ya shafa. Wato wannan mataki ya biyo bayan korar da aka yi wa Burkina Faso da Mali da kuma Gini daga AGOA bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a waɗannan ƙasashen. Don kuma muka ƙara wato tsindimawa wato jamhuriyar Nijar. A baya dai mun kawo muku rahoto daga wato jamhuriyar Benin a inda ta dakatar da jibge wato kaya na jamhuriyar Nijar a ruwan Kwatano. Kuma mun kawo muku rahotanni daga wato 'yan kasuwa daga jamhuriyar Nijar yadda suka bayyana ra'ayinsu. Kwatsam kuma sai jamhuriyar Benin ta yi amai ta lashe, ta dakatar da kwashe kaya daga tashar jiragen ruwan Kwatano zuwa Nijar. Wato gwamnatin jamhuriyar Benin ta ce ba za ta bari a kwashe kayayyakin da aka sauke a tashar jiragen ruwan Kwatano zuwa Nijar ba, amma a maimakon haka za ta bai wa 'yan kasuwan Nijar damar karkatar da akalar kayayyakin zuwa wasu ƙasashe ta hanyar mota ko kuma jiragen ruwa. A sanarwar da ta fitar a ƙarshen mako, hukumar kula da tashar jiragen ruwan Kwatano ta kuma baiwa 'yan kasuwar Nijar damar sayar da kayayyakinsu a Benin idan har ba za su karkatar da akalarsu zuwa wata ƙasa ba. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Alhaji Yakuba Ɗan Maraɗi.
Wato mataki ne wanda mu baya ba mu mamaki. Daman in dai aka ɗauki dogon lokaci cikin matakan da suka ɗauka na rihe boda, wannan abun zai kasance, saboda 'yan Kwatano da kansu suna cewa port ɗin Kwatano port ɗin Nijar ne. Mu ma 'yan Nijar mun yarda da cewa port ɗin Kwatano port ɗinmu ne. To amma an daɗe ana samun daman matsaloli, to kuma Allah ya kawo wannan rihe iyaka game da waɗannan matakan da aka ɗauka saboda kudeta da aka yi a nan Nijar. To wannan abu ya sa kayayyaki sun cika musu gaba, sun cika musu hanyoyi, sun cika musu mangazoji, duk inda motoci suke iya tsayawa har da bisa layuka. Saboda in ba haka ba za a kai inda kayan nasu ma ba za su samu wajen sabka ba.
To anya wannan shine babban dalilin ɗaukar wannan mataki kuwa?
Babban matsala ita ce, ina shaida maka da cewa suna son kuɗi ne. Ka san kuɗin shigan da ƙasar Kwatano take samu, kashi 70 ko 80 daga cikin 100 yana kan zo musu ne daga bakin tekunsu. Kuma daga cikin wannan bakin tekun, 'yan Niger muna kawo musu kaman kashi 70 zuwa kashi 80 daga cikin 100 na kuɗaɗen shigansu bisa ga wannan aikin.
To me zai hana ku yi abin da suke buƙata, ma'ana ku canza wa kayayyakin ku hanya, wataƙila daga nan Kwatano zuwa Lome ko kuma Tema ƙasar Ghana?
In cewa muka yi za mu sake wata takarda mu aika kayan misali su bi ta Burkina, dan dai haka ake ni, kaga sai mun sake biyan wasu kuɗi, kenan kuɗin ne buƙatar su. In muka ce za mu yi takarda mu sai da kayan a ƙasar su ta Kwatano, shi ma dai kaga sai mun yi fitan waɗannan kayan, sai mun yi awon kuɗin duwan, su ma kuɗin ne suke ni. Wato wannan za mu zamna insha Allahu tsakanin ƙungiyoyinmu na 'yan kasuwa da ƙungiyar mu ta Chambre de Commerce da gwamnatinmu, minister ɗin commerce da minister kin finance, za mu zamna mu gani yaya za mu bullo ma wannan al'amarin.
To idan ba za ku iya ɗauke kayan zuwa wata ƙasa ba, me zai hana ku sayar da su a cikin ƙasar ta Benin kamar yadda mahukunta suka ba ku zaɓi?
Wato illoli ko mu sai da kayan mu a Benin, tunda ba mu siyo su don mu saida su a Benin ba, ko mu sake auna su a Benin, ba mu siyo su don haka ba, saboda wasu kayayyakin ma babu kasuwar su a Benin, dole sai mun kawo kasuwar su, sai mun kawo su nan ƙasar mu. Wato illoli shine da cewa suna son su gurɓatar da gaba ɗaya to hulɗar da ke tsakanin mu ta kasuwanci da ta zamantakayya wadda ke tsakanin Benin da ƙasar Niger. Mun sani ba laihin 'yan ƙasan Benin ba ne, ba ma laihin gwamnatin Benin duka ba ne, mun sani laihi ne na shugaba na Benin.
To a dunkule, meye illar waɗannan matakai ga tattalin arzikin ƙasar Nijar, watakila ma har ga ƙasar ta Benin?
In aka yi yadda mutanen Benin suke so, akwai illa. Kaga dai ko yanzu akwai illa ai. Ai da yanzu wani har ya sayar da waɗannan kayayyakin, har ya koma ya siyo wasu, kuma har ya koma wani ma da ya yi mayawa biyu. Ka gani, amma kuma Allah ya saka saboda wannan matakin da suka ɗauka, don ka kayayyakin namu suna nan. To wannan mun san matsala ce tsakaninmu da su da sai da yawo. To amma yanzu wannan matsala da suke son su ɗauka tsakaninmu zai zama tsakaninmu da su ne. To su sani da cewa su ma 'yan ƙasa ce, mu ma ƙasa ce. Kenan ko kowace ƙasa tana iya ita ma ta mai da nata martani daidai da yadda take ganin an yi mata laihi.
A yau Alhaji, kana ganin ko akwai wata mafita?
Hukumomi da hukuma wucewa take, ƙasa da 'yan ƙasa su suna nan kullum. Wannan al'amarin wucewa zai yi.
To Alhaji Yakubu Dan Maradi, muna godiya sosai.
Hira kenan da wakili ya haɗa mana da shugaban 'yan kasuwa kuma wakilin jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsara mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.